Da zafi zafin ta yanzu zan da nake muku bidiyo fa, ƙasar Iran ta ƙara kai hari ƙasar Isra'ila. In taƙaice muku ma, gidan jaridu da yawa suna cewa fa tun da aka kafa tarihin Isra'il ba a taɓa yi musu damage ba kamar wannan harin da Iran ta kawo musu. Ta kai hari garin Bat Yam a inda kimanin mutane 14 suka rasa rayukansu. An nemi mutane 20 sun ɓata, sannan kimanin mutane 300 fa suna asibiti ba su da lafiya. Har yanzu ƙasar America fa ta ce ba ta shiga wani Netanyahu faɗa ba, domin in ba kuma ta ya buƙaci da zo ta shiga musu wannan faɗa. Ta ce ba ta shiga ba, amma ta gargaɗi ƙasar Iran da cewa fa za ta iya shigowa. Sannan kuma bugu da ƙari, Trump ya fito ya ƙaryata maganar Netanyahu da yake cewa fa da sa hannun Trump fa ya kai hari Iran. Idan ba kuma ta ya yi bidiyo na ya cewa fa President Trump ne yake ba shi gudunmawa duk abin da yake. Trump ya ce ba hannun shi aka kai wannan harin. Ta ɓangaren Israel fa su ma sun kai hare-haren su fa ƙasar Iran, a inda an ce akwai mutane da suka rasa rayukansu, mutane da yawa suna asibiti su ma sun ji ciwo. Kuma da mutum har ranar farko na gaya muku an kashe scientist sama da guda 20, sannan kuma an yi barna da yawa a ƙasar Iran. Babban abin da ya ƙara ba wa mamaki shine fa ƙasar America ta ce fa ta ba wa ƙasar Rasha dama an za ta iya zuwa ta yi sulhu tsakanin abin da ke faruwa. Kuma sannan ƙasar Iran ta yi fatali da zaman yarjejeniyar da aka ce za a yi tsakaninta da ƙasar America akan hana ta haɗa makaman nukiliya. Kamar da na gaya muku, jaridu ya sarauto da cewa fa tun da ake Israel fa ba a taɓa yin damejin da ya causing damage kamar wannan harin da Iran ta kai musu ba. Su ta ɓangaren Israel fa har yanzu so suke duniya ta fito ta yaba musu fa, domin suna ganin da cewa fa sun hana Iran hana makaman nukiliya. Domin su a ganin su har yin wajen haɗa nukiliyar Iran da suka yi fa kamar sun saving ɗin duniya ne daga haɗarin ƙasar Iran, wanda kuma hakan da suka yi ya saba doka, kuma sun kashe rayukan mutane. Ta ɓangaren Iran kuwa, mutane da yawa magoya bayan suna ganin cewa fa a halin yanzu duk matakin da suka ɗauka fa duniya tafi bayan su, domin daman su a ganin su ƙasar Israel tana tsonewa mutane ido fa an samu dama a yi maganin ta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciya kai da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.